Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin za mu duba yadda za ka yi tambaya ta amfani da I am coming, you are coming, he is coming. Na farko zan fara ne da I am coming. Idan na ce I am coming, ina nufin ina zuwa. Idan zan mai da shi ya koma tambaya kuma, zan ɗauko am ɗin in fara da shi, in ɗauko I ɗin kuma in sa a gaba, sai ya zama "Am I coming?" Wannan shine tambaya. Haka kuma idan ka zo na you, za ka ce "Are you coming?" Haka kuma za ka zo ka ce "Is he coming?" Duka dai abin da yake nufi shine, na farko, shin ina zuwa ne? Shine "Am I coming?" Na biyu shine "Are you coming?" Ma'ana shin kana zuwa ne, ko kuma shin kuna zuwa ne, ko kuma shin kina zuwa ne, ko kuma kana nufin shin kuna zuwa maza, ko kuma shin kuna zuwa mata, ko kuma shin kuna zuwa maza da mata a haɗe. Haka kuma idan ka zo ka ce "Is he coming?" yana nufin shin yana zuwa ne? Wannan tambaya ne, ma'ana shin yana zuwa ne, kana tambaya kenan. Don haka in mun lura, abin da zai sa ya zama tambaya kawai shine za ka ɗauki am ka maida farko, ko kuma ka canza musu wuri da I, kamar misali na farko kenan. Haka kuma na you, za ka canza musu wuri ne da are, sai ka fara da are ɗin ka zo kan you. Daga ka ce haka, ka nuna alamar tambaya. Haka kuma in ka zo he, za ka canza mishi wurin zama da is, sai ka fara da "Is he?" maimakon ka ce "He is." Idan ka ce "He is", kana bayani ne akan yana zuwa. Idan kuma ka ce "Is he?" kana tambaya ne akan shin yana zuwa ne. Don haka kamar misali kana tambayan kanka ne, sai ka ce "Am I coming?" Wai shin ina zuwa ne? Kamar misali ka kake yin tunani a cikin kanka kai kadai kenan. Za ka yi bada amsa, sai ka ce "Yes, I am coming." Eh, ina zuwa. Haka kuma za ka tambaya da "Are you coming?" Shin kana zuwa ne? Ko kuma shin kina zuwa ne? Ko kuma shin kuna zuwa maza ko mata, ko kuma maza da mata a haɗe? Duka dai wannan tambayan ɗaya ne. "Are you coming?" Shi ne wannan ma'anarsa kenan. Don haka wannan dai shine tambayar. Sannan kuma za ka zo ka ce "Is he coming?" Kamar kana tambayan wani ne, shin yana zuwa ne? Za ya baka amsa da cewa "Yes, he is coming." Eh, yana zuwa. Wannan shine abun da zan iya kaddamarwa a wannan darasi. Idan kana da tsokaci ko tambaya, za ka yi mana shi a comment, ko kuma ka tura mana saƙon email a mnsdistinction ko kuma mnscienceschool@gmail.com. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.